الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ya ku uwa musulmi masu girma, fassara ko take na huɗubar wannan rana ta Juma'a, wadda ta dace da 17 ga watan Almuharram, shekara 1445 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 4 ga watan 8, shekara 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari, da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan wato shin kana da wani aiki na ibada ɓoyayye na musamman, kamar yadda kake da ayyukan zunubi ɓoyayyu wa'inda ba wanda ya san da su sai Allah, ko kuma tasiri da muhimmancin ayyukan ibada, ayyukan ɗa'a da bawa ya ɓoye ma kansa, ya bar wannan sirri tsakanin shi da Ubangiji. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da shahadataini, da salati da sallama ga fiyayyen halitta, farin jakada Muhammadu ɗan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku uwa musulmi masu girma, mu sani daga cikin mafi girma ayyukan ibada, ayyukan ɗa'a a wajen Allah, wa'inda suka fi sakamako mai gwaɓi, suka fi wato girman matsayi, shine aikin da mutum ya ɓoye, aikin ɗa'a, aiki na ƙwarai da bawa ya ɓoye yake aikata shi, ba wanda ya san yana aikatawa daga shi sai mahaliccinsa. Ya ku uwa musulmi, misalin irin wa'innan ayyuka shine aiki da bawa zai lizimce shi, ya rinka aikata shi da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa, aiki mai kyau, aiki na ɗa'a ga Allah, amma kuma babu wanda ya san yana aikata wannan aiki daga shi sai mahaliccinsa. Bal ba wanda ya taɓa ganin yana aikatawa. Idan ma an samu wani ya gan shi yana aikata aikin, to an yi kicibus ne, amma dai shi ba da manufa ya haka ba, ko ba da manufar a gani ya aikata ba. Kawai dai Allah Maɗaukakin sarki ne ya ƙaddara a cikin hikimarsa cewa sai an ga yana aikata aikin. Al'imamu Ahmadu ɗan Hambalin Ashaibani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya fitar da hadithi a cikin Al-Musnad, wanda a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Man istata'a minkum an yakuna lahu khaba'un min amalin salihin falyaf'al." Duk wanda a cikinku ya samu dama ta ya kasance yana da wani aiki na ƙwarai ɓoyayye wanda ba wanda ya san da shi sai Allah, to yayi hakan. Ma'anar wannan shine mutumin da ya samu iko na aikata wani aiki na alkhairi, aikin ɗa'a, aiki mai kyau, wanda idan aka gani za a yaba, to sai ya samu damar da zai yi wannan aikin a ɓoye, to lalle ya yi ƙoƙarin yin haka, ya bar wannan sirri tsakanin shi da mahaliccinsa. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu karamci, mu tambayi kawunan mu, shin kana da wani aiki na ibada mai kyau wanda yake ɓoyayye, daga kai sai Allah kaɗai kuka san da wannan aiki? Wace ibada ce wadda muke bauta ma Allah da ita a sirrance? Irin ibadar da makusanta ba su san da ita ba, ballantana kuma manesanta. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa musulma, in tambayi kaina, ka tambayi kanka, ki tambayi kanki, shin akwai wani istighfari da kake yin sa a cikin dare dab da fitowar alfijiri? Akwai wasu hawaye da kake zubar da su suna kwarara saboda tsoron Allah a cikin duhun dare ko a wani wurin da daga kai sai Allah kaɗai? Shin kana da wata sadaka wadda kake yin ta a sirrance, Allah kaɗai ya san kana yi? Shin kana da wata dukiya ko wani abu da kake ciyarwa domin neman yardar Allah, kake ciyarwa fi sabilillahi, kake sadaukarwa domin ka samu rahamar Allah, irin abun da hagunka ma bata san abun da dama ta bayar ba? Shin kana da wani aiki mai kyau wanda kake yi na daidaita tsakanin mutane da suke da saɓani? Shin kana da wata sallah ta ƙiyamun laili da kake yi, irin sallar da ba wanda ya san kana yin ta daga kai sai Allah? Ya kai ɗan uwa, ka sani abin da ake nufi da alkhabi'atu saliha ko alkhabi'atul hasana shine wani aiki na ibada da bawa yake bauta ma Allah da shi, kuma bawan ya ɓoye wannan aiki, ba wanda ya san da shi daga shi sai mahaliccinsa. Irin wannan kowa babu shakka abu ne wanda yake a zahiri ga kowane ɗan adam. Da ni da kai da ke da su, muna da wasu laifuka, muna da wasu kurakurai, muna da wasu zunubai da muke aikatawa inda ko matanmu ba san muna aikatawa ba. Kai ɗin nan da kake saurare na, ta iya yiwuwa kana da wani laifi ko kana da wata ɗabi'a mummuna marar kyau wadda baka so hatta ‘ya'yanka su san kana aikata ta. Kana da wani hali, kana da wata ɗabi'a marar kyau wadda baka so matarka ta san kana aikatawa, tare da cewa kana da yaƙinin ta iya yiwuwa da matarka ko ɗanka ko ‘yarka za su gani, za su iya rufa maka asiri. To ballantana kuma mutanen waje, ballantana sauran al'umma. To irin yadda ka ɓoye wancan aiki na zunubi, kake ta ƙuminiya, kana ɓoyewa baka so kana aikatawa, kuma kai ka san kana aikatawa, amma fa ka san cewa Allah ya sani, ka san cewa Allah yana da rahoto na wannan abun da kake aikatawa tun daga farkonsa har ƙarshensa. To kana da wani aiki na ibada, wani aiki mai kyau wanda ka ɓoye, wanda daga kai sai Allah kawai, ko sai dai ka bayyanar da kyawawan ayyukanka da kyawawan halayenka da ɗabi'unka, amma kuma kana ɓoye munanan zunubanka, kana ɓoye munanan ayyukanka, kana nuna ma duniya cewa babu salihin bawa kamar ka. Idan ka yi wani aiki na ƙwarai, gaba ɗaya sai duniya ta ji, gaba ɗaya sai kowa ya sani, gaba ɗaya sai ka ba da labari: ai mu ne muka yi kaza, ai wannan ƙiyamun lailin ai mu ne, ai lokacin da muka je a ai yanzu gashi wato muna Muzdalifa, selfie live, ai yanzu muna Arafa ne, a yanzu muna dawafi ne. Ai ba haka masu aikin hajji da umara suke yi ba? To yadda kake yin haka nan, kana da wani aiki na zunubi ko na laifi da kake bayyana wa al'umma? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: inna Allaha yuhibbul abda taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Hakika Allah madaukakin sarki yana son bawa wanda yake mai takawa, mai contentment, wadatar zuci, wanda yake mai ɓoye kansa, ba dole sai ya fito ya nuna ma duniya waye shi ba, ba dole sai ya fito ya nuna shi malami ne ba, ko sai ya fito ya nuna shi mai kuɗi ne, ko ya nuna shi sarki ne, ko shi wane ne. Da haka duk wani abu da za a yi sai ya shige gaba-gaba yana ta bayyanar da kansa. To Allah ta'ala baya son irin wannan bayin. Bawan da Allah ya fi so shine al-abd taqiyyal ghaniyyal kafiyya, bawa mai takawa, bawa mai wadatar zuci, bawa mai ƙoƙarin ɓoye kansa. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani Allah madaukakin sarki ya siffanta bayinsa na ƙwarai da irin wannan siffa, cewa sukan ɓoye kawunansu, sukan aikata ayyuka na ibada, ayyuka na ƙwarai, ayyuka kyawawa, ayyuka na gari, amma ba su bari wani ya sani, ba su so wani ya sani. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin suratu Az-Zariyati, yake cewa: innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidina ma atahum rabbuhum Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, ila akhir al-ayat. Allah madaukakin sarki yake cewa haƙiƙa masu takawa suna cikin gidajen aljannatayya wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wa'innan gidaje nasu. Su ɗin masu yin riƙo ne da abin da Ubangijinsu ya ba su, wato abin da Ubangijinsu ya masu umarni, sannan sun kasance gabanin haka masu yawan ihsani. Sun kasance kaɗan ne a cikin dare suke yin barci, sannan kuma idan alfijir ya kusa ketowa ko ya kusa hudowa, sai su rinka istighfari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata mana a cikin hadithin nan na mutane bakwai ko wasu siffofi guda bakwai, wa'inda masu wannan siffofi za su samu shiga a cikin inuwar Allah ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Cikin wa'innan siffofi guda bakwai ko cikin wa'innan mutane guda bakwai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce, wa rajulun, da wani mutum, tasaddaqa bi sadaqatin, da ya bayar da wata sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye wannan sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ta yadda hannunsa na dama bai san abun da hagun shi ya bayar ba. Wa dhalika min shiddati ikhlasihi lillah. Wannan ko saboda tsananin ikhlasin shi ga Allah madaukakin sarki, ba dole sai ya fito ya bayyanar ma da mutane shi ke taimaka ma wani ba, shi ke yi ma wani kaza. In zai bayar da kyautar 200 sai kowa ya gani, in zai bayar da kyautar ₦100 sai kowa ya gani. Duk sai ya yayata ma duniya cewa in ma sadaka ce zai bayar, sai ya bari sai cikin mutane, sai ya fiddo sai ya ba mutumin, sai ka alhaji wani mutumin kirki, akwai sadaka, ka ai wani bawan Allah ne. Ko kuma a'a, wannan ai dan wane ne, maraya ne, a to mu za mu ɗauki nauyin shi, sai ai publishing, a yaɗa ma duniya. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya bayar da wata sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, hagunsa bata san me dama ta bayar ba. Me kake tunani da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun riski irin wannan lokacin? Ai ba za ka taɓa sanin sun yi sadaka ba. Lokacin da kana nan za ka tura saƙo zuwa Amerika ya tafi ba tare da kowa ya sani ba. Wane yana cikin matsala, an nema masa taimako, kana son taimaka mashi, ba dole ba ne ba sai ka gan shi cikin mutane, ba dole ba ne ba sai ka mashi sadaka a cikin mutane. Ga abu mai sauƙi, account number malam. Masallaci yana neman a gyara fankoki, a yi kaza, a yi kaza. In ka ga dama, ba ma dole sai an san kai ba ne. Kawai za ka ɗauki account details na masallaci ka tura abin da kake ganin cewa shine za ka ibadawa. Wannan sadakar tafi falala, wannan sadakar kuma tafi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, domin nuna muhimmancin tsoron Allah da ibadar da aka yi ta a ɓoye cikin wa'innan mutane bakwai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa rajulun, da wani mutum, zakara Allah khaliyan, da ya tuna Allah a ɓoye, ya tuna Allah a lokacin da yake shi kadai, kila ya tuna da wuta, ya tuna da kwanciyar kabari, ya tuna da tsallaka siraɗi, ya tuna da kaza da kaza da kaza, kawai sai ya fashe da kuka. Ya tuna laifukansa, ya tuna zunubansa, ya tuna aika aikarsa, kawai sai hawaye suka fara darara, suka fara kwarara daga kumatunsa, daga idanunsa, suna jika kumatunsa. Fafadat ainahu, idanunsa suka riƙa zubar da hawaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wannan Allah zai sa shi a cikin inuwar ranar da babu wata inuwa sai tashi. Ya ku yan uwa musulmi masu albarka, mu kalli wa'innan bayi na Allah da suka siffantu da wannan siffofi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su cikin mutane bakwai ko siffofi guda bakwai da za su samu rahama da jin kai da tausayin Ubangiji a ranar tashin alkiyama. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani magabata na ƙwarai, salihai, magabata cikin sahabbai da tabi'ai da tabawul atba, mu sani cewa sun siffantu da irin wa'innan siffofi. Duk wanda yake karanta tarajum, yake karanta tarihi na magabata, zai ga yadda suke ƙoƙarin ɓoye ayyukansu na alkhairi, zai ga yadda suke ƙoƙarin keɓancewa tsakaninsu da Ubangijinsu ta yadda ba su so wani ya san cewa suna aikata aikin alkhairi. Hakika mu sani cewa ɗaya daga cikin magabata yana cewa, wato Yaqub al-Makfuf yake cewa, al-mukhlisu Mutumin da yake mai tsantsar ikhlasi shine man yaktimu hasanatihi, mutumin da yake ɓoye kyawawan ayyukansa, kama yaktimu sayyi'atihi, kamar yadda yake ɓoye munana. Shine mai tsantsar ikhlasi. Yadda baya so a ga yana zina, baya so a ga yana shan giya, ko yana sihiri, ko yana kaza, ko yana kaza, ko yana kaza, baya so a ga yana kaza, to yana ɓoyewa. To haka ayyukan alkhairinsa yana ɓoyewa, baya so mutane su sani. Muhammad ibn Wasi yake cewa laqad adaraktu rijalan kana ar-rajulu yakunu ra'suhu ma'a ra'si imra'atihi ala wisadatin wahida qad bulla tahta yani khaddihi min khudu'ihi aw min dumu'ihi la tash'uru bihi imra'atu. Yace wallahi na riski wasu mutane daga cikin magabata na ƙwarai, mutum yakan kasance yana kwance da matarsa akan fulo guda ɗaya, ta ɗora kanta, ya ɗora kansa, irin da yadda muka san ana kwanciya, amma idanunsa suna kwarara da hawaye, ya jika kumatunsa da gemunsa da ƙirjinsa da hawaye saboda tuna zaman kabari, saboda tuna tsayuwa a filin tashin alkiyama, saboda tuna wato tsallaka siraɗi da sauran irin wayannan abubuwa. Amma wallahi matar shi ma bata sani ba. Ɓoyewa yake yi, yana tuna abubuwa masu hatsari, da haka sai ya ɓoye wayannan. Sannan an ruwaito cewa daga cikin salafu akan samu wasu bayan Allah a lokacin da ake sallah, ila an karanto wasu ayoyi da suke bayani akan wutar jahannama ko suke bayani akan kaza da kaza da kaza, sai mutum hawaye su riƙa kwarara daga idanunsa suna jika kumatunsa, amma ba zai taɓa bari wanda yake kusa da shi ya sani ba. Saboda me? Yana so ya shiga cikin wancan hadisi, wa rajulun dakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da wani mutum da ya tuna da Allah, ya tuna da azabar Allah ko hukubarsa ko kaza ko kaza, sai idanunsa suka kwarara da hawaye. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani magabata suna da irin wa'innan siffofi. An ruwaito Umar dan Khattab, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine khalifa na biyu, wanda shine daga cikin surukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana daga cikin sahabbai guda 10 da aka bishara da aljanna, sahabin da baya haɗa hanya da shi da shaiɗan, sahabin da mala'iku ma suna jin kunyarsa, sahabin da yake da manaƙib da yawa. Wa amma sihabul Mustafa alhibbi hubbuna lahum wajibun, wato da'a man qalahum wa man ghala, fala tadhkuri al-ashaba illa bihaqqihim wa ma dara fi ma bainahum khudh wa awwila, khilafatuna min ba'di khairil wara faqul li siddiqina man taba qawlan wa maf'ala, yali al-faisal al-faruq, yali al-faisal al-faruq min ba'd falladhi yusamma bi dhin nurayn thumma alladhi i'tala, faqad bushiru kullan bi bushra azimatin wala tansa baqil sitti fi silki man ala. Wani malami yake kawo innan sahabbai guda 10, ya ce khilafa wato kalifanci daga Abubakar sai a Umar sai kaza sai kaza, kar ka manta da cikon sahabban nan guda shida wa'inda aka yi musu bishara da aljanna a cikin jerin gwanan hadisi guda ɗaya. Sannan ya ce kar ka ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da alkhairi, domin son sahabbai wajibi ne. Umar al-Faruq da yake da wa'innan matsayi, yake da certificate, sai aka ruwaito cewa yakan fita a cikin dare ya je wani wuri ba wanda ya san ina yake zuwa. Wata rana Umar al-Faruq ya fita, sai Ɗalha ya gan shi, sai ya riƙa bin sa da baya da baya da baya, sai ya ga Umar al-Faruq ya shiga wani gida, ya laɓe sai ya bi shi, sai ya ga ya tsallake wannan gidan ya sake shiga wani gida, sai ya koma gefe. Da ya ga inda ya shiga sai ya dawo ya kwanta wasa. Da safiya ta waye sai ya sake biyo hanya, ya zo ya shiga gida na farko, ya shiga gida na biyu. Lokacin da ya je gida na biyu sai ya samu wata dattijiya, wata tsohuwa mai rauni, ta tsufa ƙwarai da gaske. Sai yake ce mata, ya ke baiwar Allah, wani mutum da ya zo wajen ki jiya da daddare me yake yi? Me yake yi a nan wurin? Sai take cewa ai wannan mutum ya kasance yakan zo ya atini bima yuslihuni, yakan kawo mani duk abin da nake buƙata, wa yukhrij anni al'adha, yakan tsaftace wurin da nake zaune, kaga bana iya yin komai, ya tsaftace wurin, ya share, ya sake mana shimfiɗa, sannan sai ya tafi. Kullum haka yake zuwa cikin dare yana yin wannan. Kar ka manta fa khalifa ne nawa na Rasulullahi. Da ya so ba sai ya ce ku je ku yi ba, za a je a yi, amma ɓoyewa yake ba wanda ya sani.
Matar Hassan ibn Abi Sinanin take cewa kana yaji'u fa yadkhulu ma'i fi firashi, mijina yakan zo ya kwanta tare da ni akan shimfiɗa guda ɗaya ko gado ɗaya, thumma yukhadi'uni kama tukhadi'u al-mar'atu sabiyya, sai ya riƙa yi mani dabara, yana ɗan yi mani wayo, sai ya yaudare ni barci ya ɗauke ni yadda ka san mahaifiya tana yi ma yaronta. Ba haka mahaifiya ke yi ma yaro ba, ta tararrashin shi. Ta ce to sai ya ga cewa na yi barci, yana taiman dabara. Fa idza alima anni qad numtu ko nimtu salla nafsahu fa kharaja, idan ya gane na yi barci sai ya silale ya fita. Thumma yaqumu fa yusalli, sai ya koma can wani wuri ya fara qiyamul layli ya tayi. Ta ce haka yake tayi, yake tayi, yake tari, har wata rana Allah ya tona mishi asiri. Kaga wannan tona asiri mai kyau kenan ko? Ta ce wata rana sai Allah ta'ala ya taimake ni, ya ɗauka na ya barci, ashe ido na tara, a ba idon ta biyu baya. Ta ce ido na biyu kyam nake kallon sa. Da ya gama kiyamun laili ya dawo sadab sadab ya kwanta, sai nace da shi, faqultu lahu ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, kam tu'adhibu nafsaka, ya kake yawan wahalar da kanka a haka, urfuk bi nafsika, ka sauƙaƙa ma kanka. Sai ya ce da ita uskuti, ishiru ishiru ishiru, kama bakinki ishiru, wai haki kai canki, ashe kina nan kin samun ido. Fayushiku an arquda rakadatan la aqumu minha zamana, baki gane ba ne, ni na san na kusa in kwanta wani barcin da zan ɗauki tsawon lokaci ina yin sa ban farka ba. Me kake tunani? Ka buga misali da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rasu na ƙarshe shine Abu Tufail, yanzu yana da wajen shekara 1300 da wani abu kwance a cikin kabari. To me kake tunani akan Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Salih? Wallahi in ka mutu Allah ɗaya san shekarun da zaka yi. Wata kwanciya ce wadda Allah kaɗai ya san tsawonta. Yace don haka ke ya zaki wannan magana, kar in kuskure in ji wannan magana. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan a cikin Shu'abul Iman, wato a asari ko hadisi mai namba 2932. Sannan Abu Nu'aym fil Hilya, Hilyatul Awliya, ya fitar da wannan magana mujalladi na 3 a cikin littafin sa Hilyatul Awliya, shafi na 117. Amru ibn Thabit ya kasance lokacin da Al-Husayn ya rasu, ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma Aliyu ibn Husayn afwan, wato ɗan Aliyu, ɗan Husaini kenan, shi kuma Husaini ɗan Aliyu. Da suka zo wanke shi, yace sai muka riƙa ganin wasu alamu na tabo, baƙin tabo a cikin a gadon bayansa. Sai muka yi ta mamaki, mu dai mun san wannan bawan Allah ba dako yake yi ba, mun san wannan bawan Allah yana da rufin asiri bakin gwargwado, to me ya kawo baƙin tabo a jikinsa a bayansa? Yace shikenan sai muka gane cewa ai ya kasance yana ɗaukar kamar ka ce shinkafa ko masara ko dawa a gadon bayansa, kamar buhun shinkafa, sai ya ɗauka a cikin dare ba wanda ya sani. Yana da house help, wato irin house boys, yara masu mishi aiki, amma bai saka su, sai ya bari sai kowa ya yi barci, sai ya zo ya ɗauki wannan abin, sai ya je gidan wani mabukaci da ya sani a cikin anguwa kawai sai ya aji. Ba zai taɓa bari wani ya sani ba, ba wanda ya taɓa sanin yana wannan. Sai da ya mutu ko sai da ya rasu aka gane cewa wannan tabo wato ga dalili. Domin kuwa an ruwaito daga Muhammad ibn Ishaq yake cewa ya kasance a cikin garin Madina akwai mutane ɗaruruwa suna rayuwa cikin sauƙin rayuwa, amma ba a san sana'ar su ba, ba su saye ba su sayarwa, ba su kuma zuwa gona, amma kuma za su ci za su sha. A ina suke samun kuɗi? Ko ba barayi ba ne, ba 'yan sihiri ba ne, ba bokaye ba ne. Ba a gane wanda ke ɗaukar nauyinsu ba sai lokacin da Aliyu ibn Hussein ya rasu. Sai aka ga yanayinsu ya canza, aka ga sun shiga halin oni yasu, sun shiga halin kakanikayi. Sai aka gane cewa lalle babu wanda ke taimaka musu sai wane. Amma lokacin da yana raye ba wanda ya san me yi, su ma ba san me yi. Muhammad dan Hafs al-Qurashi yana cewa na ji mutanen Madina suna cewa wallahi ba mu rasa sadaka ta ɓoye ba, kawai sai dai ka waye gari ka ga buhun shinkafa, ka ga buhun masara a ƙofar gidanka, ka ga wasu kuɗi masu yawa an aje maka, baka san waya aje maka ba, sai lokacin da Aliyu ibn al-Husaini ya rasu sannan muka gane kuran. Sannan muka gane cewa ashe in amma mutum haihuwa bai ɗaura ragon suna ba ya shiga tara. Amma a can da ina ai yana da labarin an haihu gidan wane ko? To da an haihu kawai kana tashi da safe sai ka ga rago a ƙofar gidanka.
Sai ka ga buhun shinkafa, sai ka ga kaza, sai ka ga kaza. Za'ida yake cewa Mansur ibn al-Mu'tamir sama 40 sanatan, sai da ya shekara 40 yana azumin nafila. Wa qama lailaha, shekara 40 yana qiyamul laili. Wa kana yabaki, kuma yana yawan kuka. Fataqulu lahu ummuhu, kai har dai wata rana mahaifiyarsa ta ce, ya bunayya, ya kai ɗana, qatalta qatilan, wai ko dai kisan kai kai, irin wannan qiyamul laili, irin wannan azumi, zo ka bani labari, kai dai san ni mai rufa ba asiri ne, ko dai ka yi wata aika aika ne? Fa yaqulu, ya ce, ana a'lamu bima sana'atu bi nafsi, ya ce ya ke mahaifiyata, bar ni kawai, ni na san me na aikata. Ba abin da ya aikata, kawai tsoron lahira yake, tuna azabar kabari yake, tuna tsayuwar alkiyama yake. Zaka ce ta ya aka yi shekara 40 yana azumin nafila kuma matar shi bata sani ba? Ga yadda yake yi: idan zai fita tun da safe, sai ya ce da matarsa, ki mini packaging na abinci na, breakfast, alghada, ki bani in tafi da shi kasuwa. Yana fita sai ya bayar sadaka, baya dawowa sai bayan magariba. Idan ya dawo sai ya ce a bashi abinci. Ta san yayi azumi ne? Ta san ya ci ko bai ci ba? Da safe bai karya ba, kuma ya ce a bashi abinci. Da daddare ya dawo bayan an riga an yi magariba an sha ruwa. Ba a taɓa sanin yana wannan ba sai da Allah ta'ala ya tashi bayyanar da shi. Ya ku yan uwa musulmi, Dawud ibn Abi Hind shi ma ya yi irin wannan shekara 40, wato ya kasance yana yin azumin nan ba tare da matar shi ta sani ba, kuma yana yawan yin sadaka. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa yana daga cikin abun da da yawa daga cikin magabata suke kyamata shine yawan bayyanar da aiki. Akwai ɗaya daga cikin magabata, idan yana karanta Alkur'ani sai ya fara zubar da hawaye. Kana yin sallama da ka shigo sai ya riƙa ka irin wannan mura, wannan mura tana damuna, wallahi kaga hawaye nake ta yi. Lokacin da yake karanta Qur'ani kuka yake, zubar da hawaye yake, yana tuna azabar Allah. Amma kana ganin sai ya ba sai ya ce ka hada zukam, hada zukam, hada suda, wa ani bi hada suda, irin wannan mura ta dame ni. Sai akara maka Allah, ashe mura kake? Eh, mura nake. Domin me? Yana so ya ɓoye wannan aikin ibadar daga shi sai Allah, daga shi sai mahaliccinsa. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da muka tsinci kawunan mu a wannan zamanin, zamani na fitina, zamani na riya, zamani na yayata aiki, zamani na dole sai an san ni wane ne, dole sai an san ni mai ibada ne, ni mai taimaka ma addini ne, ni mai yin kaza ne, ni mai yin kaza ne. Mun manta da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi masani ne akan abin da ya ɗarsu a cikin zuciyarka kafin ma ka aikata shi. Ubangiji masani ne akan duk abin da zaka aikata tun kafin ka zo duniya. Wa rabbi alimun kullama kana aw yakunu fil khalqi tafsilan wa in kana mujmala. Ubangiji ta'ala ya riga ya san wannan. An riga an kaddara maka duk abin da zaka yi, don haka Allah ta'ala ya riga ya sani. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa yana daga cikin abin da zai ɗaukaka darajar mu a wajen Allah shine mu riƙa yin ƙoƙarin ikhlasi a cikin ayyukan ibada. Mu riƙa yin ƙoƙarin ɓoye ayyuka na ibada, ya kasance ba wanda zai sani daga mu sai Allah. In ma wani ya sani, to Allah Maɗaukakin sarki ne yake so dole sai an sani, amma ba dan shine manufar mu ba. Mu sani cewa duk lokacin da riya ta shiga cikin aiki, wannan aiki ya rushe, wannan aiki ya lalace. A gurguje, daga cikin abubuwan da zaka ribata lokacin da ka zama mai ƙoƙarin aikata ayyukan alkhairi a ɓoye shine abu na farko, zaka samu tsantsar ikhlasi. Limamin juma'a bai tsira daga riya ba, ladani bai tsira daga riya ba, ɗan agaji bai tsira daga riya ba, Alhaji wane bai tsira daga riya ba, wane da wane da wane da wane da suke taimakawa al'umma, suke taimakawa addini, duk ba su tsira daga riya ba. Kai ma da kake saurare na, ke ma da kake saurare na, baki tsira daga riya ba. Domin duk lokacin da zaki aikata sai ga ai da wane da wane suna za su yi appraising dina, za su yi recommending cewa wane mutumin kirki. Amma lokacin da kake ibada daga kai sai Allah, duk yadda shaidan yake so ya bayyanar da riya, ba zai samu nasara ba. Da kai sai mahaliccinka, don haka ka kuɓuta daga wannan sharrin na Iblis. Abu na biyu, wannan sababi ne da zai sa ka tsira daga azabar wuta, kamar yadda muka ji a cikin wancan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Sannan kuma sababi ne da zai sa ka samu tsira daga dukkanin wata fitina ko wani bala'i da zaka fada a cikin rayuwarka, musamman in muka karanta wancan hadisi na mutane uku da suka shiga a cikin kogo lokacin da hadari ya taso a cikin jeji. Kowannensu ya yi tawassuli da wani aikin alkhairi wanda ba wanda ya sani daga shi sai Allah.
Wannan ya zama sababi na samun rabo ko na samun tsirarsu. Sannan yan uwa musulmi, mu sani cewa ɓoye ayyuka na alkhairi yana gadarwa da mutum tsoron Allah, kamar yadda hakan kuma yana sa mutum ya samu gafarar Ubangiji, domin Ubangiji ta'ala yana gaya mana: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Hakika masu jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, su ɓoye kansu, su dinga zubar da hawaye, suna tuna laifukansu, suna aikata ayyukan alkhairi, su ɗauki nauyin maraya ba ma wanda ya sani, su ɗauki nauyin wutar masallaci ba wanda ya sani, su ɗauki nauyin wane ba wanda ya sani, su taimaka wa addini, su taimaka wa makwabta, su taimaka ma wane ba wanda ya sani. Wa'innan suna da wata gafara daga ubangijinsu da kuma wani sakamako mai girma. Ibn Kathir yake cewa hakika Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wannan labari ne yana mai bayani akan mutumin da ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa, yana mai ɓoye ayyuka na alkhairi kamar yadda yake ɓoye munanan ayyuka, to irin wannan zai tsira daga ayyukan zunubi. Sannan kuma Allah ta'ala zai mashi wata gafara ta musamman wadda ba kowa ba ne zai samu irinta. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, in tambayi kaina, ka tambaye kanka, ki tambaye kanki, kana da wani aiki guda ɗaya tilo wanda Allah kaɗai ya san kana aikatawa? Kamar yadda ni ina da yaƙini kana da wani zunubin da ba wanda ya san kana aikata shi. Wannan ko shakku ba na yi, ko shakku ba na yi. Wannan aiki ba dole sai na ciyar da dukiya ba, ba dole sai kiyamun laili ba, ba dole sai karatun Qur'ani ba. Ayyukan alkhairi suna da yawa, ayyuka masu kyau suna da faɗi, amma dai ka samu wani aiki guda ɗaya wanda daga kai sai mahaliccinka ya san kana aikatawa, domin kuwa Ubangijinka yana da sani akan dukkanin abin da ka aikata, kuma Ubangiji ta'ala zai baka labari akan abin da ka aikata, kuma yana nan yayi documenting, wato ya dukunkune littafin rahoton ayyukanka wanda ranar tashin alkiyama za a baka. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadhillu alayha wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ubangiji ta'ala ya ce, wato kowane ɗan adam an rataya masa littafi na ayyukansa, za a ce da shi karanta kaza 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 kaza. Mutum zai ga duk abin da ya aikata. Shi ya sama a cikin suratul Kahfi Allah ya ce mujrimai za su ce wani irin littafi ne wannan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ka gafarta mana. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsihi وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بجنه وإنسه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.